Wanda za a yi ƙoƙari a yi amfani da su domin cimma abin da zai ma addinin Musulunci zagon ƙasa, ko abin da zai rusa abin da shari'ar Musulunci ta zo da shi na wato tsabtace al'umma da kiyaye haƙƙin al'umma da tsabtace da yaƙi da alfasha da yaƙi da munkari. Su domin su haɗa ƙarfi domin a yaɗa alfasha, a yaɗa munkari. To waɗannan duk wanda suke wannan sun zamanto wato rundunar shaiɗan. Istahwadha alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaitan. Wan shaiɗan wato ya riga ya mamaye su, ya mamaye tunaninsu, ya mantar da su ambaton Allah. Waɗannan su ne rundunar shaiɗan. To mutum masu yin wannan ƙungiyar su guji wannan, su sanya wannan ayar wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan shine unwanin su. Kuma abubuwa da za su yi wanda ya shige musu duhu, su rinka tambayar malamai, su rinka tambayar malamai. A cikin tarihin Musulunci an yi irin waɗannan ƙungiyoyi ɗin, musamman na samari, ƙungiyoyin alfutuwa, kamar irin abin yanzu na gama ba a yi yanzu, sai 'yan ƙungiyoyin ake. Amma da ai akwai ƙungiyar 'yan scout da ake yi lokacin, akwai lokacin da suka shahara, ana yin su sosai, wanda zai ɗauke tunanin yara, tunanin samari daga su je suna ta yin ɓarna. Wannan scout ɗin zai sa su suna jarinta, suna gwada ƙarfin jikinsu. Amma yanzu kuwa an dakwafar da mutane, sai dai a zaune a gida, sai dai su ta sun tsaya daga su sai kwamfuta sai talabijin, sai sa 'yan yahoo yahoo suka yi yawa. Domin duk wanda suka zauna a cikin wannan, babu wani nishaɗi da za su sun mai da tunaninsu ga baki ɗaya wato akan wannan abin da ke tsakaninsu da a wannan screen ɗin, ko na wayarsu ko na kwamfutar su. To sai kuma idan babu ambaton Allah, babu kuma wani abu wanda yake zai sanya su su zo su cakuduwa da haƙiƙanin rayuwa, sai shiga cikin kawai inji da kwamfuta. To wannan shi ma dole ya musu mummunan tasiri a rayuwa. To an a shahid an yi irin waɗannan ƙungiyoyin, ƙungiyoyin alfutuwa, waɗanda malamai sun yi bayani a kan ƙa'idarsu, kamar maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yawa a kansu, kuma ya gina ne akan wannan ƙa'ida ta wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan shi ya ce, malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani ya kuma jikan hajiya, amin. Dan Allah, menene tafsirin washamsu tajri li mustaqarrin laha? Dan na ji masu boko suna cewa wai rana a tsaye take ba ta motsi. A sha ruwa lafiya. Wato washamsu tajri li mustaqarrin laha, la rana tana tafiya ya zuwa ga matabbatar da aka sanya mata. To duk wanda ya ce rana a tsaye take daga cikin wanda suka ce kuma daga ilimi ne, to wannan shi ma ilimin sa rikagge ne. Bal abin da Allah ya yi ishara a cikin Alƙur'ani da kan cewa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana cikin falakinsa yana iyo. Saboda haka da rana da wata da dukkan da ita kanta duniyar, kowanne yana tafiya a cikin falakinsa yana iyo. Saboda haka rana ba a tsaye take ba, tana da falaki da take tafiya a kansa kamar da dukkan taurari suke. Falaki hanya kenan, hanya kenan shine a wato a yanzu kaga duniya ai tana da falakinta wanda take juyawa, take kewaye rana, wanda take gama juyawa ga baki ɗaya a cikin kwana 365 da rubi'i, kwana 365 da rubi'in kwana. Haka wata shi ma yana da falakinsa da yake kewaye duniya a cikin kwana 28 da ‘yan kai, 29 da ‘yan kai. To ita kanta wata, ita kanta rana, ita ma tana da falakin da take tafiya a cikin galaxy ɗin da take ciki, cikin inda Allah ya halicce ta. To kuma tana da mustaqar, tana da matuƙarta, wanda idan lokacin ya zo shikenan al'amarinta za ta zamanto mai biyayya ga umarnin ubangijinta. Za ta zamanto mai biyayya ga umarnin ubangijinta. Kuma daga cikin isharar da masu ilimi suke gani, su kansu masu binciken ilimi na yanzu din suna ganin da isharar cewa akwai lokacin da ita ranar nan za ta tike, za ta kai iyakarta kenan. To wanda kuma Allah madaukakin sarki ya ambata ce tana da mustaqar, matabbatarta shine wanda yake iyakarta.
Kuma Allah ya kai mu, Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu zo suratu Yasin, za mu ji tafsirin wannan ayar bit tafsil insha Allah. Sannan tambayar ƙarshe, wanda ya ce ina yi wa malam fatan alheri. Malam, na kasance ina da mahaifi wanda yake da tsananin hali, sama da shekara 5 baya aiki. Baya aiki, mu ne muke ɗawainiyar gidan komai da komai, amma kullum faɗa yake mana, yana zargin mu, yana cewa babu abin da muke masa, saboda yana haɗa mu da misali da 'ya'yan abokinsa, su kuma duk manya ne, suna aiki a wurare masu kyau, mu kuma cikinmu duk babu mai aiki sai hustling. Idan mun yi wato sai kai komo, sai fafutuka. Idan mun yi ƙoƙari mu nuna masa bambanci tsakaninsu da mu, sai ya ce muna masa rashin kunya, ya ɗauko wani sabon faɗan kuma. Malam, ina neman shawara domin abin yana damun mu. Sai kai haƙuri, kowa wajibi ne ka kyautata ma mahaifinka, ka faranta masa rai. In ya zamanto cewar yana baya ganin abin da kake yi, to kai ta addu'a Allah ya fahimtar da shi, kuma kai ta isa matuƙa wajen nuna masa kyautatawa. Kuma iyaye a gaskiya yana ɗaya daga cikin abu mara kyau, abu mara kyau mutum ya rinka kwatanta ‘ya'yansa, ‘ya'yan wani da ‘ya'yansa, ko matan wani da matansa. Wannan ba uslubi ne na tarbiyya ba. Yana sanya su yaran ya zamanto ba su da ƙarfin gwiwa, ba su da aminci da kansu, sai su rinka ganin su gajiyayyu ne, ba za su iya yin komai ba, su waɗanda ba samu nasara ba ne a cikin rayuwa, ba za su samu ƙarfin halin cewar za su iya yin wani abin kirki ba. Sai wannan ya sanya musu karyewa, su karye a zuci, ya zamanto ba su da ƙarfin zuci da azama akan yin abin kirki. Amma yayin da zai zamanto koyaushe ana kana wato kambama abin da yaro ya yi, kana daɗa nuna masa da kyau da kyau, kana kyautatawa, ko ya za ka nuna masa, to kullum zai rinka ganin duk wani abu da aka ce masa yi zai iya shi. To kuma wannan fiƙa ɗin, wannan amincin da yake da shi da iyawarsa bayan dogaro ga Allah, shine mabuɗin nasara. Saboda haka iyaye su kula wajen tarbiyyar yara. Sau da yawa yaro tun yana ɗan ƙanƙani, da matan aure ma tun ana zaune ana zaman lafiya, ake ruguza musu dukkan wani abu da za su iya yi na tsinana alheri. Yayin da ake kamanta su da wani, ana nuna gazawarsu, ana nuna cewa an fi su. Wannan ba uslubi ne na tarbiyya ba. To amma wannan ba magana ce taka kai ɗa ba, ba magana ce da zaka je ka zaunar da mahaifinka ka ce zaka biya masa wannan ba, ka ce ya gane. A'a, wannan ba naka ba ne. Kai abin da yake naka, ka ci gaba da ƙoƙarin kyautata masa, kai haƙuri akan irin abin da yake zuwa maka. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, akan cewa kai haƙurin abin da zai biyo baya, ina kuma ga wajen kyautata ma mahaifi? Ka kyautata ma mahaifinka, kai haƙurin abin da zai biyo baya. Allah ya ce wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asaba. Kai umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna, kai haƙurin abin da zai same ka. Saboda haka ka kyautata ma mahaifinka, kai haƙurin abin da zai same ka. Waɗansu bayan Allah, Allah ya ba su iyaye masu saurin a faranta musu. Ɗan abu ɗan ƙanƙani sai su ta shan, sai su ta sanya albarka, su ta nuna farin ciki. Waɗansu kuma ba haka suke ba. Kowa da irin yadda Allah ya jarabe shi. Saboda haka kai haƙuri akan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, ka ci gaba da bakin ƙoƙarinka, Allah Maɗaukakin sarki yana gani, kuma ka rinka addu'a Allah ya rinka faranta ma mahaifinka rai da irin abin da kake yi masa na ɗawainiya. A wannan ita ce shawarar da zan bayar, wallahu ta'ala a'lam. Jini. To, matsalar wai jini da ake sanyawa a cikin abincin kifaye. To, sayar da jinin ake, akwai matsala biyu ce. Akwai matsalar sanya jinin a cikin abincin kifaye, akwai kuma matsalar sayar da jini. Shi a ɗauki jini a sanya shi a cikin abincin kifaye, idan ko kuma ma wata najasa ko mushe a sa shi a cikin abincin kifaye. To wannan a mafi inganci akwai saɓani na malamai akan cin dabbar da aka sanya ta take cin abin da yake najasa.
Abin da yake mafi inganci daga cikin maganganun malamai na saɓani shine idan ana jin warin najasa a cikin naman bayan an yanka, in kifi ne, in kaza ce, aka ji wa alamar warin wannan najasa ko ƙarnin irin wannan kiɓa a jinin ko ƙarnin mushen ko warin mushen aka ji a ciki, to ba za a ci ba. Saboda haka sai amma wai ba za a ci ba mutlaƙan, sai a bari tukuna bayan sun ci wannan abincin sai ya riga ya bi jini, ya yi istihala, ya koma tsoka, ya canza daga sifar najasa zuwa sifar abin da yake ba najasa ba, to sai a ci a lokacin. Amma a haramta mutlaƙan wannan, kamar yadda yake a masabar Imam Ahmad, wannan magana ce mai rauni. Wannan shine tafsilin masabar Imam Malik rahmatullahi alaihi akan cin naman aljallala. Idan ko aka tabbatar babu wani wari na najasar a ciki, saboda ana sanyawa saboda sauran sinadarai da aka hada, ya riga ya kakkarya a ita maddar jinin har ya zamanto wani abu daban wanda ba za ka ji wani alamarsa ba a ɗanɗano ko a wari, to wannan za a ci, babu wani abu akan wannan. Amma dan matsala ta biyu dangane da ciniki, sayarwa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ya hana cinikin mushe da cinikin jini da cinikin naman alkhinzir, kuma a hajjatul wada ne yayi wannan. Saboda haka bisa wannan ba zai yiwu ba mutum ya ce zai rinka tattara wannan jinin, kamar ko ya je mayanka ya rinka zuwa suna sayar masa da jinin, shi kuma yana sayar ma masu hada abincin kaji ko masu hada abincin kifaye, domin Allah ya hana cin wannan kuɗin najasar Allah ya hana ci. To yaya za a yi kan mutum ya samu, ko kuma kamar waɗanda suke da irin dabbobi ga irin mushe, masu kiwon kaji, idan mushen ya fa idan sun samu mushen, zuwa ba za su sayar ba, ba za su sayar ba. Amma idan mutum ya amma babu laifi idan suka ɗauka suka sa shi a cikin abincin dabbobi ba don su sayar ba, ko su ba ma wanda zai yi wannan, ko su akan kansa su sanya shi a cikin abincin wato kaji ko a cikin abincin kifaye, wannan za su iya yi kamar yadda muka ambata ba tare da sun ci kuɗin ba. Cin kuɗin shine ya ci karo da nassi sarihi, wallahu ta'ala a'lam. Ayar 67 ne ba 69 ba. Warwaye ya mana ya jefa mu a daji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Allah jalla wa ala ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, a idza kunna turaba, yanzu shin idan muka kasance turbaya, wa aba'una, da iyayenmu, a inna la mukhrajun, mu waɗanda za a fito da su ne daga cikin kaburbura. Laqad wa'idna hadha, haqiqa wallahi an yi mana alƙawarin wannan, Nahnu wa aba'una, da mu da iyayenmu, min qablu, tun a gabanin wato zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato tun da. In hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko. Wannan aya daga inda aka yi bayanin zargi ga mushrikai akan shirkar da suke yi, wadda take ta saba dukkan dalilai na hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da su a cikin halitta, kuma aka tabbatar da zargi a gare su akan cewa ba su taki kan komai ba yayin da suke tarayya da Allah a cikin bauta. To sai kuma aka koma ya zuwa ga wato korewar ilimin gaibu ga wani in ba ga Allah jalla wa'ala ba, da kuma abin da suke wanda yake a cikin wannan ya kai akwai suka ga abin da wato suke dogaro da shi na addinin ƙarya da suke yi na yadda da maganganun bokaye da waɗanda suke da'awar kan cewa su ne tsakankanin mutane da gumaka da ake bauta ma. To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana rashin saninsu da al'amarin lahira, da cewa iliminsu na lahira, wato da cewa ba su da sani akan sha'anin lahira illa abin da wato suka riska daga mutanen farko ake ta faɗa akan lahira na korewar tashi bayan mutuwa. To shine kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin daga jinsin abin da kafirci yake sanyawa, shine inkarin tashin alkiyama. Allah ya ce waɗanda suka kafirta an sifanta su da wannan sifa domin a nuna dalilin wannan magana tasu kafirci ne. Wato dalilin kafircinsu, waɗanda suka kafirta a dalilin kafircinsu suna cewa yanzu shin idan muka kasance turɓaya da mu da iyayenmu, yanzu za a fito da mu daga cikin kaburbura? To wannan yana daga cikin wato wauta da kafirai suke yi na inkarin tashin alkiyama. To shi tashin alkiyama abu ne wanda yake saninsa daga abin da annabawa suka zo da shi, don ba yadda za a yi kasan shi, amma kuma Allah ya sanya alamomi. Yanzu abin da wanda ya halicci sammai da wanda ya halicci ƙasa kuma ya yi mu a matsayin 'yan tsito wanda ba mu kai akan koman komai ba, yanzu dan an ce wanda ya wannan halittar zai dawo da mu bayan mun mutu, abu ne wanda yake zai faskara a cikin tunaninmu, abu ne wanda yake za mu iya ganin cewa wannan abin ai ba zai yiwu ba bayan Allah ya yi abin da ya fi shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharan nasi la ya'lamun. Wallahi halittar sammai da ƙasa ta fi halittar mutane, sai dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Kuma Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Yanzu wato su masu inkarin tashin alkiyama ba su ga cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasa mai iko ne akan ya halicci kamar su ba, kuma ya sanya musu ajali wanda babu kokonto a cikinsa, tunda komai kana gani Allah ya rataya shi da ajali. Rana tana da ajalinta wanda idan lokacin tashin in lokacin ɓacewar ta yi a waje dole ta ɓace. Haka wata, haka wuni, haka dare, komai Allah ya sanya masa ajali. Haka rayuwa, kana ganin kowa yana faɗuwa da cikakkiyar lafiyarsa, amma kawai sai ka ji babu wani sanadi in ba cikar ajali ba ya faɗi ya mutu. To ya sanya ma ajali, ya sanya komai da ajalinsa. To yanzu wanda yake wannan ya sanya ajali kuma ya yi halittar sama da ƙasa, abin mamaki ne don kan cewa ya yi halittar, wato zai dawo da mu bayan mutuwar mu, ko kuma don mun zamanto ƙasusuwa rududdigaggu zai iya dawo da mu. Kafiri ya zo ya ɗauki ƙashi wanda ya zamanto fari saboda daɗewa, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu kai kana riyawa cewa wanda ya zamanto ƙashi kamar haka kuma za a dawo da shi, Allah zai dawo da shi rayayye. Shine wanda Allah ta'ala yake cewa a cikin ƙarshen suratu Yasin, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin Fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim. Yazo ya ce waye zai rayar da kasusuwa bayan sun zamanto rududdigaggu, sun zamanto kasa? Allah ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Wanda ya farar da halittar kasusuwan a marar farko shine zai rayar da su, kuma shi masani ne da dukkan halitta. Masani ne da dukkan halitta, komai ya sani. A inda aka binne mutum, abinda ƙasa, qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Mun san abinda ƙasa take ci daga gare su, abinda yake na jikin mutum, wanda idan mutum ya zagwanye da fatar da ƙasusuwan da lakar da komai, abinda ya ƙasa ta cinye, Allah ya ce mun san wannan. Wa indana kitabun Hafiz, kuma muna da littafi wanda yake mai kiyayewa, a rubuce ma yake. Saboda haka to wanda yake da wannan sanin, to me zai gagare shi? Yace wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. To a shahidin shine aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa ba mai iko bane akan ya halicci tamkarsu, kwatankwacinsu? Allah ya ce bala, a'a, shi mai ikon ya haka ne. Wa huwa al-khallaqul alim, shine mai yawan halitta, masani. Gashi nan kullun kana gani yana halitta. Saboda haka me zai gagare shi? Yanzu wanda yayi ka tsaya ka duba sararin samaniya ɗinnan, ka ji irin abubuwan da ake faɗa. Yanzu kwanan nan ake cewa wai akwai waɗansu wai new planets, sababbin duniyoyi, da cewa wato abubuwan wato a taurari waɗanda suke ba ma ganin su, wanda kawai an je an wato an samu zabzaba waves sun kawo bayanansu. Akwai irin wannan ranar da duniyoyi suke kewayewa a kewayenta, wanda ba daɗe da gano akwai wannan ba sai yanzu. Kullum ana ganin irin halittar Allah. To yanzu dan wai a ce abinda Allah ya ce zai yi a harshen waɗanda ba sa ƙarya, su ne annabawa, akwai abinda zai sa shakka ga hankalin ɗan adam? Ko musamman Allah ya sanya a cikin rayuwarmu, ya sanya mana ayoyi da muke ganin su na halittar mu, cewa wannan duniya ba ita ce kaɗai halitta ba, ita ce kaɗai ƙarshen al'amari ba. Za mu shiga wata rayuwar, rayuwar abin da yake faruwa a cikin kabari. Kuma ya nuna mana alama wannan daga baccinmu. Wannan rayuwa ta nan duniya, Allah ya rataye hukunce-hukuncen da gangar jiki, ruhi kuma mai bi ne ga gangan jiki. In gangan jiki shine yake jin daɗi, shine yake jin tsanani, amma ruhi shi ma yana samun rabonsa na daɗi da tsananin da gangan jiki yake samu. To bayan mutuwa akasi ne, ruhin shine yake jin daɗi, yake azabtuwa, kuma yana saduwa da jiki, shi ma jiki yakan ji daɗi, yakan azabtu. Kamar yadda za ka ga mutum yana bacci, kaga bacci yake yi, amma kaga har wani lashe baki yake, yana mafarkin cewa yana cin abinci. Babu wani abinci a gabansa, ruhin ne yake ni'imtuwa, amma ni'imar ta sadu da jikin, yana ji. To haka fa aka binne ka zaka ji, domin bacci misalin mutuwa ne, bacci misalin rayuwar barzakh ce. A cikin rayuwar barzakh haka za ka ga aka mutum kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zamanto rami daga cikin ramukan wuta, ya ni'imtu ko ya azabtu. Kuma wannan ni'imar da azabar, duk da yake da ruhi take da shi, da ruhi take saduwa mubasharatan, amma yana da ittisali tare da jikinsa, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya bayani a cikin littafinsa Ar-Ruh. Sannan kuma mataki na uku ita ce rayuwar da za a sake komawa, wadda zai zamanto da gangar jikin da ran za a sake haɗar da su, amma haɗuwa wadda take ba za su taɓa rabuwa ba, za su sake rabuwa ba har abada. Ita ce rayuwa ta dindindin, da ruhin da gangan jikin za su haɗu, su biyun su samu ni'ima madawwamiya, ko kuma su kasance cikin azaba madawwamiya. Wannan annabawa su suka zo da sanin wannan, kuma ba hanyar da mutum zai iya sanin wannan illa da labarin annabawa. Shi yasa ɗaya daga cikin Ɗaya daga cikin fassarar bal iddaraka ilmuhum fil akhirah, ilimin su a lahira ya raunana, wato ba su da hanyar da za su san wannan. Bal hum fi shakkin minha, bari suna cikin shakka ne akan lahira. Bal hum minha amun, bal su makafi ne ga barin sha'anin lahira. To annabawa su suka buɗe idan a bayin Allah su gane sha'anin lahira da abin da ke gaban su, cewa akwai lahira. To amma kafirai su suna inkari. Daga cikin inkarin da suke shine suna ganin ba zai yiwu ba, baya daga cikin ƙudurar Allah a ce ya dawo ya fito da mu da iyayenmu bayan mun mutu, kamar yadda suke faɗa. To wannan kaga inkari ne ga ƙudurar Allah. Suka ci gaba da cewa laqad wa'idna hadha, haƙiƙa wallahi an yi mana alƙawarin wannan, ai wannan tayarwa da yake ita suke so su yi magana a kanta. Nahnu wa aba'una min qabl, da mu da iyayenmu tun gabani, ai an gaya mana, gashi kuma har yanzu ba mu gani ba. To saboda haka wannan dalili ne akan me? Akan rashin yiwuwarsa. Suka ci gaba da cewa, suka ce in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne sai tatsuniyoyin mutanen farko, wato abubuwan da annabawa suke faɗa na tashin alkiyama da irin abin da zai faru, tatsuniya ce, kissoshi ne da ake ba ma mutane labarinsu, wato tatsuniya ce da za a ce ku zo mu ji ta. Isa matuƙa wajen wato kada ma mutum ma ka taɓa kai hankalinka kan kai tunani, wato wannan tatsuniya ce kawai, wato kamar zance ne da ba shi da wata ma'ana, ba shi da wani abu na ilimi, ba shi da wani abu na gaskiya, kawai ana yi ne domin a yi nishaɗi. Hirar ƙarshen dare ce in an zauna a cikin farin wata don a hirar da za a ɗauke hankalin jama'a daga tsawon dare lokaci ya zo ya wuce. Isa matuƙa wajen istighfafi da karanta wannan al'amari babba wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqulat fis samawati wal ard, al'amarin tashin alƙiyama ya nauyaya a sama da ƙasa. To amma su kuma kafirai suka ce wannan ba wani abu ne illa labarukan mutanen farko, wato abubuwan da annabawa suka zo da shi suka faɗa, suka sanya shi a matsayin labarurrukan mutanen farko. To a nan Allah Maɗaukakin sarki bai yi raddin maganar su ba da abin da ya yi raddin maganar su a kamar a inda muka ambata a ƙarshen suratu Yasin da kuma a ƙarshen suratul Isra. Da a ƙarshen suratul Isra ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Da kuma na ƙarshen suratul Yasin wanda muka ambata na wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, inda ya ce aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. A ƙarshen suratul Ahqaf kuma aw laysa alladhi khalaqa as-samawati aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. To kaga shi duk waɗannan an yi raddin inkarin nisantawar yiwuwar wato tayarwa bayan mutuwa ta hanyar musun ƙudurar Allah. To amma a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko. A nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko ya ce ƙul siru fil ard, ce ne musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimi, ku duba ku gani yaya ƙarshen waɗanda suka yi ijrami masu yi ma Allah laifi, yaya ƙarshen su ya kasance. Waɗanda suka zamanto masu yi ma Allah laifi, ƙarshen su laifinsu ya zamanto abin ado, ko ku sun ci gaba da laifinsu, al'amarin sun ci gaba da laifinsu, ƙarshen su bai zo ba, bal ƙarshen su ya zo. Ku duba ku gani yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata annabawan Allah yake, ko waɗanne Allah ya yanke bayansu. Allah ya yanke bayansu, ya tsarkake ƙasa daga laifin da suka kasance su nema Allah. A cikin suratul An'am sai ya ce qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ku yi tafiya a bayan ƙasa sannan ku duba yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. To dama domin maƙasudin shine waɗanda suke faɗan wannan magana na ƙaryata tashin alƙiyama suna ƙaryata annabawa ne. To wanda ku ya ƙaryata annabawa, ku tafiya a bayan ƙasa ku gani ya ƙarshen sa ya kasance. To kun ga wannan wa'id ne kenan, narko ne, ban tsoro ne. A suratul Mu'minun ya gabata a tafsirin da muka yi bara ko ba ai bara waccan, kwatankwacin wannan ayar ta zo. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وقالوا أإذا كنا ترابا وعظاما A inna lamab'uthun laqad wa'idna hadha, laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Can suka ce a idza kunna idhaman, a idza kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Na'am, a cikin suratul mu'minun fa. Wa qalu a idza kunna turaban wa idhaman, wa qalu a idza kunna idhaman, a idza kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. A can sai aka jinkirta faɗan hada, aka ƙaddamar da nahnu wa aba'una. An yi mana wannan alƙawarin da mu da iyayenmu, domin makasudin su nuna cewa an yi musu ƙarya da su da iyayensu. Amma a nan sai aka ƙaddamar da haza alladhi huwa al-ba'th, shine tayarwa. An yi mana alƙawarin wannan tayarwar da yake su abin da suke so su yi suka akai kenan. To a can yayin da suka faɗi wannan, laqad wa'idna hadha nahnu wa aba, laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin, sai Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya kawo abubuwa da za su sanya su wato su ji tsoro na wasa da ƙudurar Allah. Ya ce wane ne yake da ƙasa da abin da duk ke cikinta in kun kasance kuna sani? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. In qul man rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Can sai aka gigita su da bayanin ƙudurar Allah, cewa wanda yake wannan shine za ku ce ya ce zai yi, ku ce ba zai iya ba, har abin da yake faɗa ya zamanto wato asatirul awwalin. Nan kuma sai aka yi da narko, aka ce to ce ne musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, wai yaya ƙarshen waɗanda suke ƙaryata annabawan Allah, wanda aka ambata aka ba su sunan al-mujrimun, masu yi ma Allah laifi, domin babu laifi irin ƙaryata mai gaskiya. Babu laifi irin ƙaryata mai gaskiya, domin duk wanda ya ƙaryata mai gaskiya zai ƙaryata da gaskiya, wanda ku duk ya ƙaryata da gaskiya to babu wani abu bayan gaskiya sai bata, tabbas batacce ne. Saboda haka suka cancanci sunan da Allah ya kira su a nan da cewa al-mujrimun, masu yi ma Allah laifi. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wala tahzan alaihim, sai ya fuskanci khitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kada kai bakin ciki akan su, wato kada kai bakin ciki akan ƙaryata ka da suke yi da bijirewa da suke yi. Wala takun fi dhayqin mimma yanqurun, kada ka kasance a cikin takura daga abin da suke wato shiryawa na makirci. Abin da suke shiryawa na makirci kada ya sa ka takura zuci, ka ji kan cewar wato wannan al'amari ya tsananta a gare ka. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam rarrashi da wannan umarni kan cewa kada ya baƙin ciki, saboda kafircin da suke da ƙaryatawar da suke da bujirewa da suke yi ya kasance abu ne wanda yake mabuwayi a gare shi, saboda kamalar jin ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarinsa na ya isar da saƙon Allah yanda zai zamanto ya isar da shi yanda Allah yake so, kar ya zamanto akwai tawaya daga ɓangarensa, wanda tawayar ita ce za ta sanya har ya zamanto masu wanda ake so su gaskata ba su gaskata ba. Wato ba ganin laifinsu yake ba, shi yana ganin taqsirinsa ne. To shi yasa Allah yake rarrashinsa, ya ce kada kai bakin ciki a kansu, saboda wanda dama yake ba niyyar yayi tunani akan gaskiya yake ba, to baka da iko a kansa, baka da iko a kansa. To shi ko bakin ciki da damuwa baya tsinana komai. Shi yasa daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine neman tsarin Allah daga al-huzn. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, ko min al-hammi wal huzn, duk ya zo da riwayar guda biyu. Ina roƙonka, ina neman tsarinka ya Allah daga alham, damuwa da kuma baƙin ciki. Baƙin ciki alhuzn akan wato abin da ya riga ya wuce ne, kai ta baƙin ciki a kansa, kan cewa ya aka yi bai kasance a yanda kake so ba. Alham kuma shine damuwa akan abin da zai zo. Dukkaninsu kowanne daga cikinsu damuwa ne. Shi na abin da zai zo nan gaba shine kai ta damuwar menene ƙarshen al'amarin zai kasance. Ka shiga cikin wato lissafi da hankolan sanin kana so ka ga yaya al'amarin zai kasance, ka shiga cikin damuwa.
Kowanne daga cikinsu illa ne ga ran ɗan adam, domin shi ne yake hana mutum ya tsinana komai a cikin rayuwarsa, domin zai zamanto ba zai samu tafa'uli ba, zai samu kyakkyawan zato wanda shi ne zai sa shi ya zabura wajen neman abin da zai amfane shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan, ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kayi ƙoƙarin abin da zai amfane ka, wala ta'jab, kada ka zamanto wato mai rauni na tunani. To raunin tunani shine zai sanya ka ka zauna kai ta damuwa, kana ta sake-sake, kana ta baƙin ciki, kana ta kuka cewa ai kaza ne ya faru, ai kaza ne. Kullum kai ta cewa ai da ma kaza ya faru da na yi, kai ta waƙa amma ka ki tashi kai. To saboda me? Saboda ka riga ka ruguje a cikin zuciyarka. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake tararrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan akwai darasi a gare mu kan mu guji dukkan abin da zai zo ya sanya mu ta bakin ciki akan abin da ya riga ya wuce. In a riga ya riga ya wuce, ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Allah ya riga ya kaddaro abin da Allah ya so shi yake yi. Kada ka koma ka ce da na yi kaza, da na yi kaza, da abin ya kasance kaza, domin wannan shine zai buɗe maka ƙofar shaiɗan. To wannan abin yana faruwa gare mu a cikin rayuwa kullum. To amma ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi girman al'amura, kuma ga irin irshadin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, kuma shi kansa sallallahu alaihi wasallam akan haka ya kasance, sai mu koyi da shi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin in kun kasance masu gaskiya. Wato tunda kun ce, tunda wato ai ana ce musu wannan azabar ta Allah za ta zo musu, tashin alkiyama zai zo musu. To kuma sun ga abin da suka kawo na shakka a kanta bai yi tasiri akan a daina gaya musu ba, a ce a to fa maganar da suke faɗa babu sauran hujjar da za a gaya musu. An ci gaba da ƙwanƙwasar su akan cewa tashin alkiyama ɗin nan zai zo da hujjoji daban-daban, wanda yake yanzu wanda yake ya rayar ya faru farkon halitta mayar da ita shine zai zamanto kan cewa ya fi gagara a gare shi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, shine wanda ya faru halitta sannan yake dawo da shi, kuma wannan ya fi sauƙi a gare shi. To an ci gaba da gaya musu haka, to sai suka ce to bari, to yaushe ne zai zo? Wannan ba yana nuna kamar kan cewa kenan wato in ma muƙaddara kan cewa akwai shi, to yaushe zai zo? Suna ganin kan cewar wato yau da gobe sun kwana sun tashi lafiya, an yi musu narko, narkon bai zo ba, kamar yadda mutanen Annabi Salih suke gaggauta zuwan mummuna maimakon su nemi gaggawar saukar tuba da rahama daga Allah. To su ma abin da suke yi kenan mushrikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan shine fito na fito da Allah, wato in ma azabar ce yaushe za ta zo, a gaya mana, in ma azabar ce yaushe za ta zo. Kuma suka rataye wannan da gaskiya, wato in kuntum sadiqin. Wannan a cikin wannan akwai wato kangara irin ta kafirai, domin su suka sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifar as-sadiqul amin, mai gaskiya mai amana, amma gashi kuma suna rataye maganar da yi da cewa in ku masu gaskiya ne. Yaushe kuma suka koma daga sifanta shi da mai gaskiya ya zuwa ga rataya shi da shakka akan cewa shin yana da gaskiya? To kaga wannan tufka da warwara suke yi. To amma sun faɗi wannan saboda me? Saboda jayayya da Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukadzibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su fa kafirai ba ƙaryata ka suke ba, sai dai suna musu ne da ayoyin Allah. To saboda musu da ayoyin Allah, rashin ganin girman Allah, suke faɗan wannan, yaushe ne alƙawarin zai zo mana in kun kasance masu gaskiya? To sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu raddi da cewa qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jilu. Ce ne gaya musu cewa haƙiƙa sashen abin da kuke neman, kuke gaggawar saukarsa ya kusata ya zo muku. Wannan asa ta tarajji wanda take nuna wato ana ƙauna, ba a tarajji, ba ta zo ne a babin na tarajji ba ne, ba ta zo ne a babin ƙaunar kusantar zuwan ba, a'a, ta zo ne don tabbatar da kusantar zuwa. Saboda haka narko ne wannan. Ita asa tana zuwa wajen kwaɗaitarwa da ƙauna, amma a nan ta fuskar mushrikai Allah ya an kawo ta ne da ambatanta haƙiƙi cewa alƙawarin azabar da aka yi musu sashensa ya kusan zuwa. Wato ba'du sashe ne, ba ma wai duga baki ɗaya ba. Kuma shine abin da ya zo musu ɗin ranar yaƙin Badar, aka karkashe su, aka tarwatsa taruwarsu. Allah ta'ala kamar yadda ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, za a tarwatsa wannan taro nasu su juya baya suna masu tserewa. Abin da ya faru kenan lokacin yaƙin Badar. To wannan sashe ne daga cikin abin da suke gaggawar zuwansa, suna cewa mata hadar wa'du in kuntum sadiqin. To sannan sai Allah ya ce wa inna rabbaka ladhu fadlin 'ala nasi walakinna aktharahum la yashkurun. Haƙiƙa Ubangijinka wallahi ma abucin falala ne ga mutane, sai dai mafiya yawan su ba sa godewa. Wannan taukidin da aka yi fuskantar da maganan ne ya zuwa ga mutane, wa illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Allah ma'abucin falala ne ga mutane. Saboda haka rantsewa da aka yi da Allah ya ce wa inna rabbaka lazu fadl, wannan lam din lam ce ta rantsuwa, lalle Ubangijinka wallahi ma'abucin falala ne ga mutane. Wato wannan janyo hankali ne gare su masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaryata tashin alkiyama, masu cewar yaushe ne alƙawarin azabar zai zo, ya zo mana mana a shirye muke, kamar yadda suke faɗa, in dai wannan gaskiya ne daga Ubangijinka, a yi mana ruwan tsakuwan kwani daga sama ko azaba mai raɗaɗi ta zo mana. To duk da wannan abin da suke faɗa, sai Allah ya ce to Ubangijinka fa ma'abucin falala ne ga mutane. Don wannan wato ya sanya wanda yake da rabo daga cikin masu wannan tsaurin kan, wato wannan ya tausasa zukatansu, ya tsaya ya tunani akan irin falalar Allah ga mutane, irin falalar da Allah ya ma mutane, ya aiko musu manzanni su bayyana musu abin da ba su sani ba, kar ya kama su ba tare da hujja ba. Domin Allah yana da iko ya sa mu rayu a nan duniya, tunda ya ba mu hankali, ya ba mu yadda za mu gane ayoyi, ba tare da ya aiko mana manzanni ba, ya mana uquba. Amma shi ne ya sanya ma kansa, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi azaba ba, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko da manzanni. To wannan falalar Allah ce ga mutane. Kuma manzannin nan ya sanya musu dukkan alamar da za ta sa a gaskata su, daga ainihin zatinsu, daga halittarsu, da ɗabi'arsu, da halinsu, sannan kuma da ayoyi wanda ya ba su. To wannan duk ƙarin falalar Allah ce ga mutane. Yana daga cikin falalarsa ga mutane ya saurara ma mutane, ba zai gaggauta musu yin azaba ba, duk da suna cewa a zo mana da azabar mana, saboda jahilcinsu, saboda jahilci ba sa gani fiye da nan ɗinsu, ba sa hangen nesa, amma shi Allah ya san abin da ba su sani ba. To saboda cikar saninsa kuma da ya zamanto mai cikakkiyar rahama, sai ya ƙyale jahilcin nasu, bai gaggauta musu hukubar da suke faɗa ba. Domin shi Allah ba mutum ba ne wanda in za a takale shi a ce a ni kuke faɗa, to gashi nan. Shi Allah ba a takalarsa, ba a harzuka shi, ba zai yi abu ba a bisa cewar dan an harzuka shi zai yi. Zai yi abu bisa iliminsa ne da iradarsa da kuma haƙurinsa da saninsa da abin da dacewarsa da hikim da tsarin Allah da tsarinsa. Domin mu ne muke ganin abin mai tsawo ne, shi Allah komai yana cikin tsarinsa. Saboda haka babu wani abu wanda yake zai zamanto zai sanya shi yayi abu kafin lokacin ajalinsa, saboda cikakkiyar saninsa da cikakken ikonsa, ya riga ya gama tsarinsa. Saboda haka ba zai canza tsarinsa ba don kafircin kafirai ko don ɗa'ar masu ɗa'a. Tsarinsa shine tabbatacce. To duk wani ya daga cikin falalarsa. Kuma tare da cewar, tare da kafircin kafirai, ya ci gaba da azurta bayinsa, ya ci gaba da amsa addu'o'insu in sun shiga cikin teku suka manta da gumakan nasu, suka ringa ɗaukan gumakan suna jefa su cikin ruwa saboda su rage nauyin kwale-kwale don a tsira. Duk sun yi wannan, suka kama suna kiran Allah, sannan suna komawa kan tudu su je su sake sassaƙo wani su. Amma duk da haka yayin da suka yi wannan, Allah ya amsa addu'a su, ya tsirar da su. In an yi fari, in sun yi fari sun ce Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, sun yi ƙasƙantar da kai, ya amsa addu'o'insu. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su, ya yaye musu bakin ciki. In suna rashin lafiya suna wayyo ni Allah, wayyo ni Allah, ya amsa musu, ya yaye musu tsananin. Duk wani ya daga cikin falalarsa.
To shine sai Allah yake tunatar da shi, amma ya fuskantar da khitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal maqsud, abinda ake nufi su, abinda waɗanda ake nufi da shi masu sauraron wannan, yace haƙiƙa ubangijinka ma'abucin falala ce mai girma. Shine ma'anar tankirin da aka ce lazu fadlin. Fadl din aka mayar da ta munakkara domin a nuna cewa ma'abucin falala ce mai girma. Falala shine abinda baka cancanta ba a yi maka. Ba wani wanda ya cancanci wani ihsani daga Allah, amma duk abin da kaga Allah ya yi, wato kyauta ce kawai, mahadul fadlani. Saboda haka yaushe zaka ce dan kaga Allah ya baka dukiya, ko dan kaga Allah ya baka basira, ko Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka ƙarfi, ko Allah ya baka kyan halitta, ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani ne saboda wani ilimi da nake da shi? Shi wanda ba a bashi ba, shi bashi da ilimin ne. Saboda haka tsagwaron falala ne. Amma Allah ya ce walakin na aktharuhum la yashkurun, sai dai mafiya yawan su ba sa gode ma Allah, ba sa godewa akan ni'imar da ya musu, su san shi, su gaskata shi, su gaskata annabawansa, kuma su daina wannan tsaurin kansu ce to ka zo mana da azabar mana, ai sa ɗan ji tsoro. To sannan sai a bisa wannan ya zamanto wa'azi ne da uslubin tunatarwa da ni'ima. Tunda shi wa'azi akan yi wa'azi da gargaɗi da narko da tsoratarwa kan azaba, to kuma akan yi wa'azi da tunatarwa da ni'ima. Saboda idan ka tuna ni'ima, wannan zai sanya ka ka so Allah, zai sanya ka ka ji kunyar Allah, ka ce yanzu me nayi Allah ya mun wannan abin, yanzu ba na ji kunyar Allah ba, ba na ji kunyar Allah ba. Wannan hanya ce da gaskiya take shiga cikin zuci. Shi yasa Alqur'ani yake rayayye. Yau in yayi uslubin tsoratarwa, gobe sai wani lokaci kuma sai ya uslubin kwadaitarwa. To kaga a cikin narko da ake yi da cewar abinda kuke gaggawar cewa ya zo muku, sashensa ya kusa ya zo muku tabbas. To amma kuma ubangijin kuma ma'abucin falala ne. Yayin da ya jinkiri, ba wai don ba shi da ikon ya gaggauta zuwan nasa ba, saboda falala ne gare ku. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linu. Kuma lalle ubangijinka wallahi yana sanin abin da zukatansu suke kulle, suke ɓoyewa, da kuma abin da suke bayyanawa. Saboda haka abin da suke ɓoyewa a cikin zuciyarsu na rashin ganin girman Allah, ko kuma suke ɓoyewa na cewa sun gaskata amma ba za su yi imani ba, to Allah fa ya sani. Allah ya san abin da suke ɓoyewa kuma ya san abin da suke bayyanawa. Saboda haka a cikin wannan shi akwai tahdidi, akwai ban tsoro cewa Allah ya san komai. To ka san in kasancewa Allah, kai kuma ka san abin da kake faɗa, ka san abin da ke cikin zuciyarka wanda wani ba zai taɓa sani ba sai dai abin ne ka da shi. To idan aka tunatar da shi aka ce maka Allah fa ya sani, to wannan babban wa'azi ne a gare ka. Kuma wannan shine ainihin ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa sai shi yana ganin ka. Wannan makamin ka zamanto mai kiwon Allah. Mutum zai kasance yana ta bayyana wani abu, yana ta bayyana wani abu, amma a zuciyar ga wani abu. In ya tuna ya ma zuciyarsa faɗa ya ce Allah fa ya san wannan abin da nake, to ya rage wannan ƴan yaudarar, ya rage wannan ƴan rashin gaskiyar, ya rage wannan ƴan riyar, ya rage wannan rufa-rufar da yake wa mutane, ya rage wannan tsammanin da yake yana wasa da hankalin mutane, in ya san cewa Allah yana ganin sa. To sannan Allah ya ƙarfafa wannan yace wa ma min ghaiba.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abu mai tsananin ɓuya a cikin sama ko a ƙasa face yana cikin littafi mabayyani. Wato ba ma kawai Allah ya san shi ba, ya rubuta shi. Duk wani abu wanda yake ya shiga rintsi wajen ɓuyansa, al-ghaiba shine wato shay'un fi ghayatil khafa, abin da yake a cikin matuƙar ɓoyuwa, a cikin matuƙar ɓoyuwa, ko a sama ko a ƙasa, yana cikin littafi mabayyani. Kun ga shine wannan Allah yake bada misalin wannan da cewa wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. A cikin daji ganye ai iska, ganye ya faɗi ƙasa, ba kiyashi zai kashe ba, ba wani abu zai ba, kawai ya faɗo. To wannan faɗowar da yayi, wannan ganyen yana cikin littafi mabayyani.
Abinda kake ganin insignificant, ba shi da babu wani abu da ya rataye da shi na al'amari kai a naka tunanin, to ilimi ne daga cikin ilimin Allah, ba kuma kawai Allah ya san shi ba, ya rubuta shi. To wannan aya ta ƙarfafa wannan don ka san wato yalwar ilimin Allah da ratayuwarsa da komai da komai, ka ji tsoronsa saboda cikakken saninsa. To a nan sai kuma Allah in za mu shiga gabar yanda shi wannan ilimi na Allah, Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dalilin wannan ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah ya sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Akwai ƴan uwanmu da suke da marasa lafiya a asibiti. Akwai wani ɗan uwa daga cikin wanda suke halartar wannan majalisi, akwai yarinyarsa da aka ta kasance da huji a cikin zuciyarta, tana ƙanƙanuwar yarinya. Muna roƙon Allah duk waɗannan ƴan uwa namu da wanda suke mana wasiya da wanda ma ba su mana wasiya ne musu addu'a ba, Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya. Allah, mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta mana lafiyar mu. Allah ka sanya lafiyar mu ta zamanto ganima ce zuwa ga bautar Allah. Allah ya yaye waɗanda suke hannun waɗannan mabarnata, muna roƙonka Allah ka kuɓutar da su. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwar mu, a cikin al'amuran da wannan al'umma take ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.